Assalamu alaikum. Barka da yau, barka da wuni. Barkanmu da sallan Juma'a lafiya. Da fatan an yi sallan Juma'a lafiya. Abu na farko, ina gabatar da kaina, sunana Isa Abdulkadir Ba'adare, jihar Tawa, Ruwa Biyu. Da fatan duka kun yi sallan Juma'a lafiya. To, lalle ina son in ɗan yi tsokaci kaɗan, ba da yawa ba. Ta saboda in na ce da yawa zan yi, abun zai yawa ƙwarai. I'm sorry. Zan yi tsokaci basitan wanda bai da yawa a game da yanayi da ɗimamar yanayi wanda yake fama, muke fama da shi kuma yake damun mu a rayuwa game da harkar ƙasanmu da magabatanmu suke neman su zura mu a cikin wani ɗimamar yanayi wanda wai ba su ba. Idan suka zura mu wannan ɗimamar yanayi, to wai ba mu ba, har na gaba gare mu, har waɗanda suka shuɗe, idan za a dawo da su baya, amma ai tariyar baya, ba za su iya gyara wannan al'amarin ba. Shi ne tsokacina a kansu, don Allah, don Annabi. Bambancin ƙabila wannan, su fidda mana maudu'ar ƙabilanci wannan, ba mu son shi, ba mu buƙatar shi. Bambancin ƙabila wannan idan suka samu shi a ƙasa, to Alkur'anin Ubangiji taɓarɓarewa zai faru. Kai Bazabarme ne, Bafullaci ne, Babarbare ne, Buzu ne, Balarabe ne kai, Batube ne kai, to ɗan Nijar ɗan Nijar na. Babu wanda za ka ce ma wanga wai ba ɗan Nijar na ba, don ba ina na yaushe na ma aka yi Nijar kin duka. Duka duniyar ga zowa muka yi, babu wanda zai ce maka wagga ƙasa ta ta, don saboda ba shi ya ƙera ta ba, kuma ba shi ya yi sababin a yi ƙasar ba. Da ƙasa aka yi ka, kuma da ƙasa, cikin ƙasar za a maida ka. Kenan magabata, Allah ya Annabi sani, ku fidda muna wanga ɗimama yanayi da kuke son ku saka mu. Idan kuka saka mu wanga ɗimama yanayi, to wallahi akwai matsala ba ƴar ƙarama ba. Ku yi ƙoƙari ku gyara, ku fidda wannan al'amari da kuke son ku saka mu cikin shi, ba mu son shi, ba mu buƙatar shi. Idan kuka muna haka, kun cuce mu. Matasanmu kuma jan kunni zuwa gare mu, mu bar biyar abin da bai kai ya kawo ba, wanda zai sa daga baya mu kuka, mu yi kuka wanda ba mu san iya ƙarshen shi ba. Kaga yau aka ce maka matasa za a iya ɗauka ba, za a iya ba su cin hanci da rashawa su je su aikata lalata, da wanda ya ba da da wanda ya aikata, duka tsinuwa Allah ta tabbata a gare su. La'anatullahi ala wanda ya alal wanda ya amshi cin hanci da rashawa. Kuma akwai zancen ka amshi cin hanci da rashawa idan an nuna ma bindiga. Ba cin hanci da rashawa an ka nuna ma bindiga, ka karɓa dole ko? To karɓa. Ba bindiga an ka nuna ma ba, karɓa. Idan har bindiga za a nuna ma ka karɓi cin hanci da rashawa, wannan an saka ya zamanto cilis, baka da zunubi, baka da laihi, baka da komai. Mahim dai kai kakka zamanto ka sa niyyar yin wannan abu a rayuwarka. Da zaran baka sa niyya ba, baka laihi. Ko a wurin Allah ko a wurin duk wata doka, baka laihi. Tunda sa ka aka yi, aka cilista ka. Kenan abu ne wanda ya dace da mu, mu guji cin hanci da rashawa, mu guji abin da zai kai ya dawo mu koma muna kuka da shi. Bambancin ƙabila wannan haram ne ma gare mu. Me yasa na ce ya haramta? Ni da na ce ruwa biyu na ruwa biyu, duk mai jin Hausa ko kuma wanda ke amfani da kalma ta Hausa ya san ma'anar ruwa biyu. Kenan idan aka ce aka kawo bambancin ƙabila a ƙasa Nijar, ƙasa guda ɗaya, 'yan ƙasa kai su ɗaya, aka kawo musu wannan bambancin ƙabila, to wallahi ku tabbata da akwai matsala ba 'yar ƙarama ba. Kenan kan mu yarda wannan abu ya faru. Jan hankalinmu ga magabatanmu, su ne ya dace su yi ƙoƙari su ga sun toshe wagga ɓaraka da take fama ta faru. To idan da duk matasa ba su toshe wannan ɓarakar ba, magabata ba su toshe wannan ɓarakar ba, to wallahi akwai matsala. Kuma su yi ƙoƙari su kare wannan ɓaraka da ke Famar ta ɓullo. Mu idan ta ɓullo ba daɗi kuma ba kyawu. Rashin daɗi da rashin kyawu duka abu na wanda ya shahi idan kai ba ɗan waccan ƙabila ba ne, to za ka zamanto abokin adawa da waccan ƙabila. Idan aka ce an yi wannan, to wallahi kai da kanka za ka kashe ƙaninka ko ƙanin babanka ko wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka ko kuma wani wanda in ka bi silsilan shi daga mahaifanka duka mahaifarku ɗaya. Kenan ka gani aka kawo wannan akwai matsala. Dan Allah, dan Annabi, dan gyautin, dan hayatin, dan ƙudura, dan irada, dan kalmar la ilaha illallah, ku fidda wannan abu. Wannan fitintunu da kuke son ku tokaro muna bai dace da mu. Ku dibi sauran ƙasashen Larabawa irin su Yaman, Iran, Suriya, su Lubnan. Ana ta kashe mutane ba li ba la ba gaira ba sabab. Ba haram ba ne kashe mutum? Akwai wanda zai inkarin da cewa kashe mutum ba li ba la haram, ba haram ba ne? To in akwai shi ma mutum ya zo ya inkari cewa da kashe mutum halal na, haram na. Duk wanda ya kashe mutum, wal qatil wal maqtul kulluhum fin nar. Wannan kai wanda zan tura ma wannan, idan baka sani ba, in ka tura, in baka san ma'anar wannan ba, idan ka tura cikin yanar gizo, mutane da dama za su ce maka sun san ma'anar wannan magana. Kuma ko kai ka santa, in dai kai musulmi ne, kana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in ma baka karanta ta ba ko ba a karanta gaba gare ka ba, ranar salatu juma'a ka ji wannan huɗuba a tattare da bakin malam, ko da a ce ba su wuce 'yan shekaru ba da kake tattara huɗuba irin wannan ta larabci, ka ji abun kuma ka san ma'ana. Ku kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Magabata mu, ku kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Zuwa kirana zuwa gare ku bas. Kuma salamu alaikum wa rahmatullah.